Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Gidan Gandu. Ni kuwa yanzu tunda na ga haka jikina yayi sanyi sosai, saboda na san idan mutum yana ciwo sosai mutuwa zai yi, kuma in ya mutu ba zai dawo ba. Har kuka nake idan na ga ta yi shiru, sai ya Samir ya ce min bacci take yi kafin na yi shiru, dan sai na ga kaman ta mutu ne. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a littafi na 9, ta kuma shige a littafi na 8, kuma shige na 9 kai tsaye. Yau ma a kwance nake a gefenta, sai na ji tana riƙo hannuna. Tashi ne na riƙe hannunta tare da tambayar ta, "Umma, mai kike so na miko miki?" "Babu komai, ina so ki bani hankalinki ne yanzu." Jijjiga kai ne alamun ina sauraron ta. Murmushi ta yi irin na dauriya kafin ta ce, "Ina so da farko sai matu ki kasance mai haƙuri, sannan duk rintsi kar ki watsar da ahalinki, duk da sun kasance masu yin san ransu, amma ki bar su, wata rana sai labari. Ki kama mutuncinki a matsayinki na ƴa mace. Ban yarda ki bawa wani namiji dama ya ga mutuncinki ba saboda kuɗi, wahala ko kwaɗayi. Idan kika yi haka ba zan yafe miki ba. Duk wata huɗuba da za a ɗora ki a bayana ban yadda ki bi ta ba, sai ya kasance huɗuba mai kyau ce. In abu ne baki gane ba ko ya shige miki duhu, ki tambayi dan uwanki, kin ji? Sannan duk rantsi ki guji abin da za a miki wanda zai ja miki ciwo saboda ɓoye yanayin halittarki daga idon mutane. Allah ya tsare ki daga sharri, ya inganta rayuwarki, sannan ya baki miji na gari." Duk abin da take faɗa ina jin ta, sai dai na gagara bata amsar komai saboda ban san mai zance ba. Ya Samir ne ya shigo, shi ma idansa yana hawaye da alama ya ji duk abin da take faɗa min. Shi ma tana kallon sa ta riƙe nasa hannun tare da cewa, "Na san kai ka san me kake, to ina so ka ci gaba da bin baya, ka ci gaba da bin hanyar da na ɗora ka, sannan ka kular min da rayuwar Saimatu, domin tata rayuwar za ta fi shiga hatsari fiye da naka. Kar ka bari wani mugun abu ya faru da ita. Sai abu na ƙarshe, mu yi magana da babanku, na bashi wata wasiya wanda nake son ya cika min ita ko da bana duniya. Wata rana ya baku wannan wasiyar, ina so ku zama masu cika ta, sannan ku kasance masu min addu'a bayana." Sannan nan tari ne ya sarke ta, jini yana fita ta bakinta, amma duk da haka tana riƙe da hannunsu. Cikin dauriya ta haɗa hannunsu waje ɗaya kafin ta ce cikin nishi, "Na baku amanar kanku, kar ɗaya ya bar ɗaya cikin halin wahala shi kaɗai. Ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya." Tana gama faɗar hakan ta sau hannunsu da alama jikinta ya sake. Suna kallo tana faɗar wani abu wanda ba sa jin mai take cewa, har kuma suka ga idanta ya rufe. Kallon ya Samir na yi, ganin yadda yayi wani shiru kaman an daskara shi. "Ya Samir, yanzu ma ina bacci tayi ko? Ka ce min za ta tashi idan an jima. Ka ji ya Samir?" Kallo na yake yi kawai, fuskarsa da alamar tausayawa, idansa yana zubar da hawaye. Ba tare da ya ce komai ba ya rungume ni a kirjinsa. Ni ma a sannan babu abin da nake buƙata sai na ji wanda zai saurari kukana. Hannuna na saka na zagaye bayansa tare da sake kankame shi. Mun daɗe a haka kafin ya ɗago fuskata, muna kallon juna. Sai da ya share fuskata kafin ya ce, "Ki shiru haka. Umma ba ta son kina kuka, sannan mu ma wata rana za mu je inda ta tafi. Ki daina kuka haka. Bari na kira su baba yanzu." Sai da ya ja numfashi tukun cikin yanayi na juriya, da alama yana cikin mawuyacin hali shi ma. Jijjiga masa kai na yi ina jan manjina kafin shi kuma ya fita ya bar ni daga ni sai gawar umma na. Tsira mata ido na yi ina ayyana abubuwa da yawa a raina, ciki har da maganar da muka yi da ita ni da yaya Samir mintuna kaɗan da suka wuce. Daga kaina na yi ina kallon Baba Umaru wanda suka shigo shi da ya Samir da kuma Inna Ramatu. Wani irin ihu Inna Ramatu ta rantaba tana tsugunnawa a wajen. Baba Umaru ne ya wuce ta tare da zama a gaban gawar Inna Hajara. "Ke mata ce ta gari Hajara, mai sunan matar Annabi Ibrahim, kuma ke ma kin gado mai sunanki wajen yin biyayya ga mijinki cikin daɗi da rashin sa. In dai a lahira shaidar mai miji ce ke saka mace su shiga aljanna, to na shaide ki matata. Allah Ubangiji ya yafe miki duniya da lahira, sannan ya yi miki rahama daga cikin rahamarsa." Sai da ya kare mata kallo yana zubar da kwalla kafin ya ja mayafi ya rufe mata kanta. Shiru Inna Ramatu ta yi tana sauraron sa. Daga ji kasan ranta baya son yanda Baba Umaru yake yaba halayyar umma na na kirki.
A zaune muke a tsakar gidan mun yi zugum-zugum bayan an tafi kaita gidanta na gaskiya. Har sannan zuciyata ta kasa gaskatar min cewa na rabu da ummata. Ummata farin cikin raina. Mutane ne suke ta shigowa, wasu na fita, wasu na shigowa, har babu inda wasu za su zauna. Wasu mutanen suka fara shigowa gidanmu bayan an yi kwana 3 da rasuwar Umma, wanda ranar ne ya kama ana sadakar uku. Tun daga yanayin jikinsu mutum ya san ba 'yan gidanmu ba ne. Baba Umaru aka kirawo ya zo ya gansu bayan an kai su ɗakin da Umma take a da. Mamaki ne ya ishe ni ganin yanda Baba Umaru yake gaisawa da su kamar ya san su. To yaushe ya je wajen su har ya san su haka? Oho, sun daɗe dan sai da suka kai har wajen la'asar kafin suka sauke buhun shinkafa da na siga da kuma jarkar manja suka tafi. Mai hali baya fasawa. Inna Ramatu tana cikin kukan munafurcinta, tana ganin wannan kaya ta share idanta tana washe hakora. Allah ya shirya. Yanzu Umma ta yi wata guda da rasuwa, mutane kowa ya manta da ita. In ka ɗauke ni da yaye Samir sai kuma Baba Umaru. Ni kan ma ni ce wadda mutuwa ta fi bankaɗawa saboda cin zarafi tun ba a kai ko ina ba na fara ganin sa a cikin gidan. Su kuwa siya Samir in suka fita aikin su na sai dare na gansu. To dama shi ma rashin lafiyar Umma ne yake sakawa yake shigowa gidan, amma yanzu tunda babu ita dare yake dawowa. Ɗakin Umma shi ya zama na 'yan matan gidan, kowa an yi mata shimfiɗi, amma ni kuwa sai dare yayi na tura ƙofa na kwanta a wajen, saboda duk sun saka shigar su, domin duk sun shiga sun saka shirgin su, su Badariya da kuma manyan 'yan matan gidan irin su Hafsa, Shukura da kuma Lami, dukkaninsu ‘'ya'yan kannan babanmu ne mata wanda sun kasa zama a gidajensu sun zo suna takura mana. Sai dai babu wanda zai yi magana sai an taɓa ɗansa, ne kuwa wa zai yi magana tun da babu tawa uwar? Tun abin baya damuna saboda yarinta, yanzu har ya kai na fara ganewa. Sau ɗaya na je wajen ya Samir na faɗa masa cewa ba a bani abinci na ƙoshi. Ya tsina fuska yayi yana juya kansa da alamar na takura masa. Ke ba fa zan yadda kina takura min ba dan kawai Umma ta ce na rinka kula. Fi sabilillahi kina ganin dawowa ta kenan fa, amma kina ce min wai ba a baki abinci ba kin koshi. Ni ma kina ganin dan kaɗan suka bani, amma na yi shiru nake ci a haka. Ki haƙuri kawai ki sha ruwa ki kwanta. Kallonsa nake da mamaki kaman wanda aka sanja shi tun daga mutuwar Umma. Takaici ne ya cika zuciyata ganin wanda zan ji sanyi a wajen sama kallon na takura masa yake yi min. Yana kallon na takura masa, dole na sanja tunanina na tsaya da kafafuna kawai. Tashi na yi cikin sanyin jiki na koma ɗakin na kwanta. Jeji ne wajen mai cike da duhun dare da kuma ban tsoro. Idan walkiya ta haska babu abin da nake gani sai wasu halittu a tsaye. Matsawa nake yi, jikina yana rawa haɗi da karkarwa. Ji ne na ɗungura da wani abu kaman bishiya, alamun babu inda zan sake matsawa kenan. Sai dai abubuwan ba su fasa matsowa inda nake ba. Shiru kawai na yi dan na sadakar da sake rayuwa a lokacin. Rike fuskata ɗaya daga cikin su yayi yana haɗa kallona da shi. Cikin wata iriyar murya yake magana mai cike da amo wanda nake jin ta har cikin jikina, ba iya kunne na ba. Hakika dole wata rana zaki sallama ki dawo inda ya dace da ke. Ke din mallakin mu ce, duk da ba mu san inda kike ba har yanzu, amma dole mu haɗe da ke, dole zaki dawo inda ya dace da ke wata rana. Sakin fuska ta yayi wanda sai da wajen ya fara min zafi saboda riƙon da yayi min. Wata kwarya saka miƙo min mai cike da wani abu kaman jini. Kin karɓa na yi, ina kallon su kawai. Dan ni ma gwana ce a taurin kai, in su suna gadara da iya shege. Ya mutsa fuska ne tare da kawar da kai. Ba zan sha ba, shine kawai abin da nace. Ha ha ha, babu dole a harkar, musamman ma ke kina da muhimmanci a wajenmu. Muna jiran amincewarki. Tun daga lokacin na ga kamar an waye min wani duhu, sai kawai na ganni a ɗakin mu. To mafarki nake yi ko kuma gaskiya ce? Ni dai na yi wa kaina tambaya sannan na kasa ba da amsa. Tashi ne na je na sha ruwa na dawo. Har sannan mafarkin da na yi yana tsaye a raina. Yau kusan kwana 3 kenan kullum sai na yi irin mafarkin, duk da ina shakkar ɗaukar sa a matsayin gaskiya, amma na san yana da alaka da wani abun. Sai dai bani da wanda zai kula ni, ba wanda zai kula da halin da nake ciki, bare ya taya ni yaki da abin da yake shirin Tunzuro ni. Zama ne akan gadon, duk abin duniya ya ishe ni, da kuma wani irin aiki zan samu na rinƙa yi saboda magance lalurar rayuwata, tunda na gane abinci ma ba za a bani mai yawa ba, ina kuma ga sauran abubuwan buƙata na rayuwa. Da safe ina tashi, bayan na cinye ɗan ɗumaman da aka bani na yi wanke-wanke, sai na fita waje wajen abokaina su wanda yanzu suke zuwa gonaki aikin gona. Ina zuwa kuma na samu suna jira na saboda mun yi da su, na ce ni ma zan je gonar da nisa sosai. Haka muka tafi a kafa, da yake tafiyar yara ce ba mu damu da nisan ba, haka har muka isa. Gona ce mai girma sosai, babu komai a ciki sai wake. Ya nuna yayi kyau. Roro muka fara cikin buhu naira ɗari ɗari. Da murna na fara jin zan samu kuɗi ni ma na sayi abubuwan da nake buƙata. Sai da muka kai har lokacin wajen azahar kafin kowa ya je ya fara cin ɗan tuwon da ya zo da shi. Ni kam ban tashi ba saboda na san idan na je wajen ma babu abin da zan ci tunda ban zo da komai ba. Sai Iliya ne suka yi ta kira na na zo mu ci, amma naki saboda bana son a yanzu na dogara da abin wani. Ko yaya yake kuwa. Kafin a tashi sai da na cika buhu guda biyu, ko su da suka saba zuwa buhu ɗaya suke yi. Mamaki na bawa kowa, shi kansa mai gonar, inda ya bani 250 saboda dagewa da na yi. Karɓa na yi tare da godiya, muka kamo hanya muka dawo gida. Ina shigowa gidan na ji karar karan dawa a bayana. Tun kafin mai dukan yayi magana na san Inna Ramatu ce. Ai kuwa bata gama sauke karan ba ta bi ni da uwar ashar tana faɗin, "Yar kusun uwa shegiya, gidan uban wa kika je tun safe sai yanzu kika dawo? Ina ta neman ki kiyo markaɗe." Babu alamar kuka na kalli ta, raina a ɓaci nace, "Aikin kuɗi na biyara wata gona." "Eh, lalle wuyanki yayi kauri. Nawa kike da har zaki wani cewa kin fara neman kuɗi? Ke yanzu har kin kai a barki da kuɗi? Bani kuɗin nan na ga naira nawa ne. Wuyarki da nake sha duk wani kuɗi kika samu da ma kika kawo min su?" Kallanta nake da mamakin jin furcinta. Su ko su Inna Lare suna gefe suna zigata kamar in ana min azabar ceto na suke yi. Mai da hannuna na yi bayan alamun ba zan bata kuɗin ba. Wata wawuyar cafka ta kawo min hannuna, na yi saurin gocewa. Sai ga ta ta sha kasa ta yi zaman yan bori. Daga kai ta yi tana kallo na da mamaki, sai dai babu alamar tsoro a idona, sai ma kallonta nake kaman zan kai mata duka. Hakika in idona ya gani daidai, kamar na ga alamar shakka a idonta. Wuce ta na yi na nufi ɗakin mu. Na tona rami na ɓoye ₦100 kafin na ɗau 50 na tafi wajen mai shayin unguwarmu domin na siya. Daga ranar tunda na gane da aikin gona ko 'yan unguwarmu ba za su je ba sai na je, don yanzu na gane da zamana babu kuɗi hatsari ne tunda babu wanda zai kula da rayuwata. Yau ma tafiya muke yi ni da su Iliya kaman kullum. Sai da muka yi kusan rabin tafiyar mun bar gari a baya, turus muka tsaya ganin wani maciji a gabanmu. Abin yara da tsoron maciji, cikin sauri muka koma da baya za mu koma, sai kuma cikin rashin sa'a ya sare ni saboda ni ce a gaban tafiyar. Dan yanzu na zama shugaba, dan a jini na yake ko cikin yara yawanci ni ke jan ragamar abubuwa. Kallo na suke da mamaki kamar idon su zai fito saboda ganin abin da ya faru. Saurin kawar da mamakin nasu na yi tare da cewa, "Kai, kar ku damu, na sha maganin maciji, babu abin da zai mun." Ganin sun yarda da abin da nace ne yasa hankali na ya kwanta, saboda kullum ina kula da gargaɗin da Umma ta ta yi min game da halittata. Alama na yi musu akan su yi gaba ina zuwa. Yarda suka yi da abin da nace kafin suka yi gaba. Sai da na ga sun ɓace babu alamar su kafin na buɗe inda macijin ya sare ni. Wajen ciwon ya warke, sai wani abu da ya fito daga cikin ciwon baki kirin, da alama dafin macijin ne, irin yadda ya taɓa yi sanda kunama ta harbe ni lokacin Umma ta tana da rai. Ruɗe kafar na yi kafin na bi bayan hanyar da macijin ya bi bayan ya sare ni. A kwance na gansa a jikin wata bishiya, ya murɗe kaman igiya, yayi baki. Tsugunnawa na yi ina kare masa kallo tare da mamakin shin wani irin jini ne da ni, duk wani abu idan ya ɗanɗane shi sai ya mutu. Tunani na tafi lokacin baya, idan na tashi da safe sai Ummata take shimfiɗa na, saboda duk sauran da ya cije ni mutuwa yake yi kafin safiya sun taru a gefen shimfiɗa na. Haka kunamar ma ita ma mutuwa ta yi.
Umma ta jefar da ita. To gashi macijin ma ya mutu. Tun lokacin da Umma tana raye ban taɓa tunanin tambayar ta ba saboda yanayin yaranta, amma yanzu na gano cewar ni din daban ce da sauran mutane, kamar yanda dodannin mafarki na suke faɗa min. Amma har yanzu zuciyata ta ki yarda cewar ni din daban ce. Har yanzu ina ji a jikina ni ma mutum ce kamar kowa, tunda ya Samir ma mutum ne, ya za a yi kowa na gidan mutum kuma ni ba mutum ba? Haka ba mai yiwuwa ba ne ba. Da haka na kawar da tunanin a raina, na tashi daga tsugunnin da nake a gaban macijin, na kada rigata na bayan su Iliya wanda sun yi nesa yanzu. Ina zaune a tsakar gidan a gefe, kowa yana ta harkarsa. Yau ban je ko ina ba saboda an kare amfanin gona, sai dai muna tunanin tafiya wani gari aiki saboda yanzu mun kware a wajen aikin kwadago sosai, musamman ma ni. Wani yaro ne ya shigo da sallama tare da cewa wai na zo in ji ya Samir. Gyara dan kwali na na yi, na bi bayan yaron. A zaune na same shi akan benci gefen ɗakin su. Samun waje na yi na zauna bayan mun yi magana, ban yi magana ba. Ke baki iya sallama ba ne bare kuma gaisuwa? Shiru na yi ina jin sa, dan ina akwai a wanda nake jin haushin sa to ya biyo bayan ya Samir ne, saboda su Inna Ramatu idan ba su kula da rayuwata ba babu komai, saboda ni ba dole su bace. Amma ya Samir shi aka bawa alhakin kulawa da ni. Ko bai min komai ba, akalla ya tambaye wani hali nake, amma babu ruwansa, sai ma wata masifa da ya ɗauki kaman wani shine uban mutane. Duk abin da kika ga dama ke yi ta yi, kowa a gidan zancen rashin mutuncin ki yake yi. Dama Umma ce take daure miki gindi, gashi yanzu babu ita. Katse shi na yi da masifar da yake kafin nace akwai abin da zan yi idan akwai abin da zan yi. Ka faɗi me yasa ka kira ni? Dama ba kiran ki na yi na rinka kallon ki ba. Ina son na faɗa miki gobe zan bar garin nan da asuba. Zan tafi aikin soja. Oga soja na a unguwar nan ya min hanya. Sai ki faɗa min me kike buƙata. Kallon sa na yi kawai na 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 kallon sa na yi kawai na ya raina min hankali, dan ya gani yarinya ce ban da haka. Yaushe rabon da na gan shi sai yanzu zai ce min wai me nake buƙata? Babu abin da nake buƙata ne, saboda duk abin da nake buƙata ina yi wa kaina. Dan haka kaje, Allah ya ba da sa'a. Idan shikenan ni zan tafi cikin gida. Eh shikenan, dama dan kar ki ji na tafi ne baki sani ba, ki ce ban faɗa miki ba. Ko magana ban sake yi masa ba, na bar wajen saboda wani abin bakin ciki da ya tokar min dan takaicin halayyar yayan nawa na rashin kulawa. Ɗakin mu na shiga da sauri, ina shiga kuwa na fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya, saboda duk abin da yake yi min ma na halin ko in kula. Ko ba komai in ina ganin sa ko ina tuna cewa yana cikin gidan, hakan kan rage min sanyi a zuciyata, musamman ma kama da yake yi da Umma kamar an tsaga kara, irin kyau na ainihin Fulanin asali. Na so a ce ni ma na iyo ta saboda na dinga kallon fuskata a madubi duk lokacin da na yi kewarta. Sai dai yanzu shi ma zai tafi ya bar ni a cikin wannan halin na kunci ni kadai, wanda kullum cikin kalubalen rayuwa nake. Sai da na yi kuka na na koshi kafin na fito daga ɗakin ina mutsitsika idona. Ya Samir kuwa kaman yanda ya faɗa min da asuba ya bar garin ya nufi jihar Port Harcourt domin cikar burinsa da yayi niyyar cikawa. Ni ma ƙudiri na yi a raina sai na cika nawa burin na tafiya babban gari aiki neman kuɗi, wanda za mu bi irin manyan motocin nan da suke wucewa idan sanyi ya zo. Haka rayuwar take gara min da daɗi da babu daɗi har muka fara shiga sanyi. Sannan an gama duk aikin gona, shiri muke yi sosai da wasu tsofaffi waɗanda su ma da su za mu tafi. In ya so idan lokacin aikin can ya kare sai mu dawo. Dama suna zuwa duk shekara, ni ce dai sai wannan shekarar zan fara zuwa. Zancen makaranta kuwa dama ba zuwa nake yi ba tun daga mutuwar umma na na daina zuwa. Dama ita ce take kora ni zuwa makarantar, ba a san raina nake zuwa ba, don haka ko hanyar makarantar bana zuwa. Idan kana son rawar jiki na to aikin kuɗi ne zan yi a biya ni, to zaka ga aiki har sai ka kama baki. Tun kafin saura sati ɗaya da tafiyar nake ta shiri kamar an ce zan je maka. Na yi wanki da sabulun da na siyo, duk da ma kayan sun tsufa. Kyakkyawan mutsutsuka su idan kai sai dai ka ga garin su a cikin hannunka. Shagon ɗan anguwarmu na je na siyi garin kwaki rabin kwano da kuma karago a wajen masu talla. A taƙaice dai na haɗa kaya na cicif saboda tafiya. A cikin akwatin umma na na ƙarfe na jere kayana a ciki.
Ina kuka ina komai haka na ɗauko kayan na fito daga ɗakin, wanda ban taɓa tunanin zan bar sa a kwana kusa ba. Ko da na kwana ɗaya ne, bare na watanni. Ɗakin Inna Ramatu na shiga, suna zaune ita da Baba Umaru. Tsugunnawa ne daga gefe tare da gaishe shi. Maganarsa ta farko ce ta taɓa min rai sosai. "A Samima, dama kina nan? Yaushe rabon da na ganki a cikin gidan? Yanzu wani abu ne ya faru?" Daga masa kai kawai na yi tare da cewa, "Eh, dama ina so zan bi su iyar Shehu ne aikin gona zuwa cikin babban gari." Shiru yayi yana tunanin maganar tawa, har zai ce wani abu Inna Ramatu ta yi carab ta ce, "A to ai da kyau, ki je, Allah ya tura kiya." Oh, iko sai lillahi, ni nake ganin gidan gandu. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a littafi na gaba kawai dan jin yadda za ta kaya. Please subscribe. Alamar hannu.